Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Wani Jinkirin, kashi na 12 na marubuciya Billy Asfari, wanda ni Mama Hanim nake karanto muku. Mami dai tuni jikinta ya sanyi, balle Khadija da ke jin kamar ta kuka saboda maganganun da kakar ta yaba mata. Sallama ce musu sannan ta wuce gida, ita kuma Sadiya ta shige ɗaki cike da farin ciki. Wayar ta ɗauko ta kira Imran, bugu ɗaya daga yana faɗin, "Hello pretty my baby, albishirinka kora fari kal pretty, me labari?" Nan Sadiya ta buɗe baki ta kwashe labarin yadda suka yi da uncle ɗin nata akan ba za ta aure shi ba, har zuwa yanda kaka ta tsiye shi a gaba sai an yi aure, har da su faɗin cewa kakarta ce ta ce in ya hana za ta tsine masa. Ta karata da cewa yanzu dai dole uncle ya ce ka turo a yanka sadaki da sa rana. Duk da ran Imran ya ɓaci, ya kai danne abin a ransa saboda maganar da ta faɗa ta ƙarshe cewa an ce ya turo a sa rana. Wani irin munafikin murmushi ya haɗu da cewa, "Wow, da yar ƙara pretty, da gaske ke yi?" Ya sake faɗa yana wani lumshe ido. "Allah da gaske nake yi baby, please za dai ka zo yau ko?" "Ƙwarai kuwa pretty, ya dole in shigo, irin wannan surprise da kika yi mana haka. Zan zo na yi farin ciki na kuma nuna miki farin cikin da na yi. Shikenan, sai an jima. Bye pretty." Ya ja pretty din sosai cikin sanyin murya ta yanda sai da ta ji abin a jikinta. Yana kashe wayar ya wani cije leɓe yana tauna baki haɗe da ɗan bubbuga wayar a tafin hannunsa yana faɗin, "Lalle guy ɗin nan ya taro match, wato bincike yasa aka yi masa a kaina. Tabbas zaka ga rashin kirki irin na Imran boy kuwa." Barista Kamal kuwa yana da daga wajen ganin mahaifin shi da suka je nemo mishi auren Khadija dan jin yanda aka yi. Fuskarsa ɗauke da fara'a ya shiga gidan, gabaki ɗaya yaran na falo zaune suna kallo, sun sa Sajida a tsakiya suna musaffa Alkur'ani. Lokacin da suka gama kallon ita take fara karatu, sai kuma Hanif shi ma ya karanta, idan ta aya ɗaya sai ya bi, sai kuma Kairat. Haka suke yi wani lokacin dama ba sosai suke yin kallon ba, idan kuma an yi kallo sai a koma karatu. Tsayawa suka yi ganin shigowar mahaifin nasu, fuskokinsu ɗauke da farin ciki. Alama yau Sajida alama su ci gaba ɗaya zauna a gefe, Kairat ya rungumo ba tare da sun katse karatun ba suka ci gaba. Bayan sun kammala, Sajida ta matso kusa da shi ta rungume shi tana faɗin, "Sanda dawowa abban Kairat." Sai da ya sumbace ta a goshi sannan ya sake ta yana faɗin, "Yawwa Ummu Kairat, madalla da samun mata ta gari da nagartaccen 'ya'ya daga uwa abin alfahari. Na gode miki sosai da kika zama hasken gidana kuma sanyin idaniyar 'ya'yana." Murmushin jin daɗin addu'a da yaban da ya mata ta kafin ta miƙe ta karɓi jakar hannunsa ta wuce ɗakin. Shi kuma ta bar shi da yaransa da ya bi ɗaya bayan ɗaya, su ma yana rungume su. Suna mushi sani da dawowa yana amsa musu. Sai da ya tashi tukuna ya shiga ban ɗaki domin yana so ya watsa ruwa. Murmushi ya juya yana kallon matar tasa da ta haɗa mishi ruwan wankan. Sajida mace ce wayiya da ke da ilimi na boko da na addini. Auren so suka yi da barista Kamar tun ba shi da komai, soyayya da take mishi yasa ta iya zama da shi bisa kyautatawa. Duk kuwa da zamanta yar masu kuɗi har Allah ya azurta shi. Haka ne yasa yake matuƙar santa da ƙaunarta. Tana gudanar da rayuwa auren su sak kamar ta Turawa. Hakan yasa ba ta jin kunyar rungume mijinta da kuma sumbata shi a gaban yaranta. A cewar ta ba wani abun ba ne, dan hakan zai sa koda sun je wani gidan sun ga an aikata hakan ba za su ɗauke shi a matsayin iskanci ko wani abu na daban ba. Bayan sallan magariba sun kammala cin abinci, ya kalla ni ya ce su je falo, shi kuma ya ja kujera zuwa kusa da tata ya zauna tare da riko hannunta. Sai da ya fara mata da daɗin kalamai masu sanya zuciya da ba ta nutsuwa kan abin da take so, sannan ya mata godiya bisa kula da kyautata mishi da take shi da yaransu. Sannan ya mata bayanin zancen aurensa da Khadija. Dama tun farko ya faɗa mata amma bata san abin yayi nisa haka ba. Nan ya shiga bata haƙuri akan kada ta ɗauka ya daina santa ne shi yasa zai ƙara aure ko kuma ta rage shi ta wani wajen. Kawai Allah ne ya jarabce shi da ƙaunar Khadija shi yasa ya sha'awa aurenta. Sosai ta ji kishin mijinta a zuciyarta, amma a zahiri sai ta nuna mashi cewa babu komai.
Dama ai shi aure lokaci ne, kuma insha Allah za ta ba shi haɗin kai 100%, ba za ta ba shi kunya ba. Magana take yi cike da sakin fuska ba tare da ta nuna mishi zallan yanayin da ta tsinci kanta a ciki ba. Sajida mace ce mai zurfin ciki, shi yasa ba za ka iya tantance yanayin damuwarta ba a lokaci guda. Amma saboda halin zama na yau da gobe, barista kan iya fahimtar kowanne irin yanayi nata, duk kuwa da yadda ta nisa wajen ɓoye shi. Tun daga ranar ya ji wata irin kimarta da kuma darajarta sun ƙara a zuciyar shi. Ga wata irin kunyarta da ya koma yana ji saboda yanda ta ƙara dagewa wajen kyautata mishi. Babu tuna balle hayaniya a gidansa wai don zai ƙara aure. Amma ya san ƙasan zuciyar Sajida ƙarfin hali ne kawai take yi, amma tana jin kishin mijinta sosai. Barista Kamal kuwa hankali kwance yake ƙara ba su kulawa ita da yaranta fiye da da. Haka kuma a ɓangaren Khadija, tuni ya koyar da ita duk wani salo da kalar shafukan soyayya kala-kala. Ta zama 'yar hannu lamba ɗaya, duk wani darasi da babi da ya koyar da ita na soyayya ta haddace tsaf, kuma tana mayar masa da raddi kamar yadda ya koya mata. Hakan yasa suka koma wasu kamar tsuntsayen soyayya, koyaushe yana liƙe da waya. Gidansa kaɗai ne baya yarda ya amsa wayarta ko ya kira ta, saboda gudun ya ɓata wa Sajida rai. Sannan a hankali suka koma tamkar jini da hanta. Yana yi mata so mai tsanani kamar yadda yake wa Sajida, haka ita ma tana ƙaunar Sajida da yaranta har cikin ranta. Wannan dalilin yasa hankalin barista Kamal ya ƙara kwanciya akan auren Khadija. Shi kuwa yaya Alamin cikin sa'a ya samu aka tura shi Alƙalam University don koyarwa har lokacin da za su kammala bautar ƙasar tasu. Kuma cikin satin ne ake ɗaura auren Minatu, an kawo lefe akwati saiti biyu. Kowanne dankare da kaya, masha Allah, don kuwa Alhaji ba ƙarya. Ya zage damtse wajen nuna mata irin soyayyar da yake mata. A anguwa kuwa kowa sai son barka ake mata, wai ta tako arziki. Tun tana kuka har ta ɗan dangana. Ko kaɗan ba ta tsara za ta yi kowanne abu da ake yi na biki, amma Alhaji ya ta karkare akan sai an yi dina. Dole ba tana so ba, da kuka da komai ya Alamin ya lallashe ta aka yi. Alhaji sai faman washe baki yake yi. Ranar Juma'a bayan an taso sallah, ɗaruruwan mutane suka shaida ɗaurin auren Alhaji Mujittafa da amaryarsa Minatu. Ko kaɗan matan Alhaji ba su tada hankalinsu ba da suka ji zancen zai yi aure. Sai ma kwantar da kai da suka yi suka ci arziki, don kowace sai da ya canja mata kayan ɗaki, sannan ya ba su 50,000 50,000. Ya ce su sayi da abin da suke so, ga kayan kashin lefe da ya musu akwati biyu. Hakan ya sa aikam suka yi farin ciki da auren Minatu har cikin zuciyoyinsu, wanda wannan dalilin ne ya sa Alhaji kyautata musu fiye da tsammani. A cewarsa duk wanda ke son Minatu to shi ma yana son sa. Duk da an ɗaura aure ranar Juma'a, ba kai Minatu ba sai ranar Asabar. Tsabar kuka da rama kuwa na damuwar Minatu da take ciki yasa ba a kula ta sosai. Kanwar mahaifinta da kuma mamanta da Anti Sumayya su suka rakota tana kuka bayan Baffa da Hajiya sun yi mata nasiha. Motar da Alhaji ya aiko da ita suka shiga, ya Alamin na gaba, sannan mutanen unguwa da yan da abokan arziki suka rufa mata baya a cikin sauran motocin da suka zo ɗaukan amarya. Daidai ƙofar katon wani gida motocin suka yi fakin, har lokacin Minatu na kuka. Hannunta ya Alamin ya riko ta fito daga cikin motar kafin gwaggwanninta suka riko ta suka shiga da ita. Bangaren uwar gida aka fara shiga da ita, kasancewar shine farko da ka shigo gidan. Cikin sa'a kuwa aka samu duk sauran matan na ciki zazzauna a falo. Na alama tun ɗazu suke zaune suna jiran isowarta. Cike da fara'a suka tarbi amarya da 'yan kawo ta. Kafin aka shiga yi musu nasiha, ƙwarai sun ji daɗin yadda dangin amarya suka nuna mata cewa su ne manya a gidan, kuma dole ta girmama su. Yin akasin haka kuma shi zai haifar mata da matsala a cikin gidan. Bayan gwaggwanninta sun gama yi mata nasiha, uwar gida ta gyaran murya sannan ta ce, "To amaryanmu, amarya Alhaji, mu dai za mu zauna da ke bisa amana kuma da zuciya ɗaya, don ba za mu ɗauke ki a matsayin kishiya ba, sai dai abokiyar zama. Muna kallon ki tamkar ɗaya cikinmu da muka haifa, don haka ba za mu taɓa cutar da ke ba. Duk da dai Malam Bahaushe na cewa kishiya ba ta da kaɗan, amma mu a wurinmu ba za mu yi zaman kishi da ke ba. Matuƙar kika tsaya a matsayinki kuma kika ba kowa girmansa a cikinmu. Muna fatan Allah ya sanya alkhairi a zamantakewar mu, ya kauda fitina da sharrin shedan a tsakaninmu." Gabaki ɗaya wurin aka amsa da amin, fuskokinsu ɗauke da farin cikin irin tarbar da kishiyoyin Minatu suka yi musu. Sai da aka ɗan taɓa ra kafin aka wuce da Minatu ɓangaren ta da ya sha gyara.
Duk da Aminatu na cikin damuwa, ta ɗan ji sanyin kalaman Hajiya Binta, uwar gidan Alhaji, mace mai cikar kamala da kuma zati. Basu wani jima a gidan ba aka watsi aka ba amarya ita kaɗai a ɓangaren ta tana kuka. Takaicinta ɗaya, ko 'yan ƙawayen nan na arziki ba ta da shi balle su tsaya su yi mata jira ko ta ji sanyi. Gabaki ɗayansu sun yi aure, wasu kuma da ta makaranta tare da su ba gari ɗaya suke ba. Jin takun tafiya ana takuwa daga korido ɗin ɓangaren ta zuwa ciki ya sa ta saurin tasowa haɗe da samu ɗakin ta sakata. Alhaji kuwa sai wani karkarwar jiki ke ya isa ɓangaren Minatu. Matansa ma sama sama ya gaisa da su tare da ya musu sai da safe, sannan ya nufi ɓangaren ta. Cike da farin ciki ya iso falon, hannunsa riƙe da ledoji, yana wani lumshe idanuwa saboda kamshin wanda daɗin kamshi da ya bugan masa hanci. Da sauri ya juya tura murfin ƙofar haɗe da sa mukulli ya rufe. Tana falo ya kwaɓe babbar rigarsa tare da nufar ɗakin yana faɗin, "A amarya ta ango mai daɗin tuwo, Allah da ya sa baki gaji da jira na ba, kin san halin mai iyali." Bai ƙarasa rufe baki bai ji ƙofar da ya tura a gargame. Sake gwada turawa ya, amma ga mamakin sa tabbas ƙofar a kulle take. Kwankwasa ya fara yi cikin sanyin murya yana faɗin, "Minatu, Minatu," ya faɗa ba adadi, amma Minatu ta yi shiru kamar bata ji shi ba. Da ɗan ƙarfi ya sake bubbuga ƙofar, da alama ransa ya fara ɓaci. Ido Minatu da ke zaune bakin gado ta zuba wa ƙofar cike da tsoro, amma har lokacin bata yi yunƙurin buɗe ƙofar ba. Rike haɓa Alhaji ya hannunsa ɗaya riƙe da kugunsa cike da al'ajabin abin da Minatu ke shirin aikatawa. Bakin ƙofa ya matsa cikin rage murya yana magana a hankali don baya son a ji abin da yake faruwa. "Minatu, dan Allah dan girman sa ki buɗe ƙofar na, haba Minatu ta. Ya fa ranar farin ciki ce a wajen mu kuma rana mai matuƙar tarihi a rayuwar mu. Dan Allah kada ki aikata haka, ni masoyinki ne, ba zan taɓa cutar da ke ba." Sosai take jin maganganun sa tamkar yana watsa mata garwashin wuta. Har ga Allah ita dai ba ta son sa kuma ba ta ƙaunar shi, kuma ba za a taɓa karɓar sa a matsayin mijinta ba, shi yasa ta aikata haka. Tun Alhaji na mata magiya har ta soma hasala, sosai yake fitar da kausasan kalamai a kanta akan idan bata buɗe masa ƙofa ba zai mata rashin mutunci, amma ta buris da shi. Dole Alhaji ya hakura gudun kada ya daga abin matansa su yi mishi dariya. Amma ya ci alwashin koyaushe ta buɗe ɗakin sai ta raina wa aya zaki, dan babu wanda zai hana shi karɓar haƙƙinsa. Dawowa ya yi tsakar falon ya buɗe kaza da liman da ya sayo ya ɗan tsakura sama-sama, dan takaici ba zai bari ya ci ya ƙoshi ba. Tura santa table ɗin da ke tsakiyar falon ya sannan ya ja babbar rigar sai ya shimfiɗa ƙasan kafet ɗin da ke tsakiyar falon ya kwanta, zuciyarsa cike da damuwa. Can misalin ƙarfe 2 na dare ya ji sanyi ya fara bugun shi, ya miƙe haɗe da saɗaɗawa zai shiga bedroom ɗin shi. A tsammanin sa Aminatu ta buɗe ɗakin, amma kash, cikin rashin sa'a ko da ya murɗa sai ya ji ƙofar har lokacin a kulle take. Jikinsa na makyarkatar sanyi saboda tsananin sanyin da ake yi. Abinka da tsoho an kwana biyu a duniya, da falon haɗe da ture fulullukan da ke kan kujerar mai zaman mutum uku. Ya ja babbar rigarsa sannan ya kwanta akan kujerar ya lulluɓa da ita. Tuna aka tsaida ranar ɗaurin auren Khadija da Barista Kamal. Sadiya da Imran nan da wata 2 masu zuwa nan fa Barista Kamal ya fara rawar kafa. Abinka da mazan yanzu duk yanda suka kai kololuwa wajen son mace, in dai za su yi auren nan ko gane su ba a yi. Ita dai Sajida tana kallon shi, amma bata taba nuna masa bacin ranta ba, sai dai tana matuƙar jin damuwa a ranta, musamman ya ce zai sake plan ɗin gidan saboda asali tsarin ginin mace ɗaya ne, sai dai manya-manyan ɗakuna ne kuma fat ɗinsa. Kuma a cewarsa shi ba shi da sha'awar raba matansa gida saboda yana so su zama sun haɗe kansu da na 'ya'yansa a haɗe. Baya son a ce kowace gidanta daban. Roƙonta ya akan ta koma gidansu kafin a kammala aikin, wanda hakan ya matuƙar ɓata mata rai, amma daga baya ta fidda sa a ranta. Tunda aka fara aikin ta rage ganin sa in ba da daddare ba, idan ya dawo wajen aiki sai ya biyo ta gidansu ya ɗauke ta ita da yara a dan zazzagayo musu sayayya ya ajiye su a gida sannan ya wuce. Dukiya da kuma tsantsan hutun da Sajida ke ciki gidan mahaifin nata ba su dame ta ba ko kaɗan, ita dai kawai soyayyar mijinta da kulawarsa take buƙata. Gashi tun da ya fara aikin ya rage ba ta so.
Hakan ya sa ta fara tunanin ko ya daina santa ne, ko kuwa dan zai yi aure ne yake mata haka. Shin me yasa ba za a yi gyaran tana cikin gidan ba, sai dai ya ce ta komo gidansu? Shin ko dai yana so ne tun yanzu ya fara nuna mata cewa shi ɗin mallaki ne da kuma tanadin amaryarsa tun kafin ta zo? Haka shaidan ya ta yi mata sake-sake a zuciya da kuma tunzura ta akan ta aikata wasu abubuwan don kwatar 'yancin kanta wajen sa tun kafin amarya ta shigo ta raina ta. Amma aka ta neman tsarin Allah da aikata hakan tare da yaƙar zuciyarta. Da abin da ta san tana yi masa bata daina baka, kuma bata taba bari ta yi masa korafi akan dan zai yi aure ya canja mata. Wani lokacin shi da kansa idan ya zauna yana jinjina mata bisa hakurin da take da shi. An yi gyara lafiya, an kammala abin gwanin ban sha'awa. Gida ya koma faɗin mace biyu, komai iri ɗaya, amma faɗin Sajida ya fitar da wasu ƙananan ɗakuna biyu na Hanif da kuma Kairat. Wannan shine bambanci kawai. Ko ina an gyara tsab, da ka gani ka san wannan shiri na sabuwar amarya ce. Musamman yasa aka yi masa odar sababbin kayan ɗakin sa da nata da kuma na yara, sannan ya zuba musu sababbin ɗinkuna. Don auren yanzu bai fi saura wata ɗaya da kwanaki ba. Sosai Sajida ta ji daɗin gyaran da ya musu, kuma ta yi musu godiya tare da fatan Allah ya ƙara buɗi. Masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce taku kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.